Sanadin ɗaukar amarya, littafi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan littafi mai taken A Sanadin Ɗaukar Amarya. Mun yi shi ne saboda faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da wa'azantarwa. Abin da zan faɗa dai sai dai kawai in ce Allah dai ya sa mu dace. Fatan daidai dai Allah ya ba da lada, kuskuren kuma Allah ya yafe mana. A Sanadin Ɗaukar Amarya, littafi na ɗaya, labari ne mai cike da tausayi da munafurci da zalunci da cin amana da riƙo da gaskiya duka. Labari ne da ya samu rubutowa daga Ummu Hani Nasir. Ni ko mai nishaɗantar da ku nake cewar ai sauraro lafiya cikin littafin A Sanadin Ɗaukar Amarya, littafi na ɗaya. Yarinya ce ‘yar ƙarama zaune akan kujera tana gyaran shinkafa. Sai wata mata da take gefenta guda ɗaya tana markaɗe akan dutse. Yarinyar ta dubi matar kana ta ce, "Umma, don Allah ina so idan kin amince na je gidan su Hafsat." Ta ƙarshe maganar ta haɗe da ɓata fuska kamar mai shirin yin kuka. Wacce aka kira da umman ta ce, "Ni fa a gaskiya Ruƙayya bana son yawan yawon nan naki. Kin san abban ki baya so, yanzu kina fita idan ya dawo zai fara neman ki, da zaran ya ji baki nan sai ya fara faɗa." Ruƙayya ta ce, "Don Allah umma, ba zama zan yi ba fa, da zaran na je zan dawo." Umma ta ce, "To shikenan, amma ki gama aikin tukunna." Murna ta shiga yi gama ganin an bar ta gama aikin take da wuya, ta yi sauri cikin mintuna kalilan ta gammala, ta yi wanka, ta shirya, ta yi sallama ummanta ta fita. A ƙofar gidan su Hafsat ta isa, inda ta yi rashin sa'a kuma gidan a rufe yake. Take ta tarar da ƙofar gidan ɗin a rufe. Waige-waige ta shiga yi tun ne ta hango wani ɗan makwabtan su Hafsat ɗin. Kiran shi ta yi ta ce masa, "Don Allah ina su Hafsat ne, sun yi tafiya ne ko unguwa suka tafi?" Yaron ya ce sun yi tafiya jiya garin su, sun je biki. Rukayya ta ce, "Ok, na gode, amma Hafsat bata kyauta mini ba. Wai a ce za ta yi tafiya ko not ba za ta yi mini ba." Kwafa ta yi tare da ciza leɓɓen ƙasa. "Zan yi maganin ki kuwa." Juyawa ta yi ta koma gida. Yaro ya ce sun yi tafiya jiya garin su biki. Rukayya ta ce, "To na gode, shi kenan." A tunaninsa bata ji ba ne. Gida ta shiga cike da sallamanta kawai, zama ta yi akan kujeran da ke zagaye a falon su tare da cewa, "Wash Allah." Umma ne ta dube ta ta ce, "Rukayya, har kin dawo?" "Umma, wallahi na dawo, zan rama. A ce wai duk yanda muke da Hafsat wai za ta yi tafiya amma ko sallama babu, sai dai na je na gani." Umma ta ce, "To ki mata uzuri mana, ko tafiyar gaggawa ne ya taso musu." "A'a umma, ita dai kawai ba ta da niyyar sanar da ni ne." Kwanaki 2 da faruwar haka, Rukayya ta fito cikin shirin tafiya makaranta. A gurguje ta yi karin kumallonta ta yi wa Umma sallama. Abba ne ya ɗauke ta domin ya sauke ta. A hanyar su ta tafiya ne Abba ya ce, "Rukayya." Amsawa ta yi ba tare da ta juyo ba. Abba ya ci gaba da magana, "Ina so ki nutsu saboda Allah, ki nutsu ki ji abin da zan faɗa miki ki fahimce ni. Kun kusa fara jarabawar ki na matakin ƙarshe a secondary school. Ki yi ƙoƙari ki kare martabar ki, ba na son matsala. Kuma wannan yawan yawon da kike ba na so." Nasiha ya yi mata mai kashe jiki sosai da sosai. Abba na sauke ta ta shige school ɗin nan. Zara ta taho fuskanta da fara'a ta zo suka rungumi juna. Zara ta ce, "Rukayya, irin wannan kyau haka, ado kamar masu mai zuwa gasar kyau." Rukayya ta ce, "Rufa mini asiri, ai ke ma kin yi kyau." Malami ne ya shigo kamar kullum ya gabatar da darasin sa ya fita. Zara ta ce, "Ruki, na manta ban faɗa miki ba, Khadija za ta yi aure." Ruki ta yi saurin razana tare da zaro ido, "Wace Khadija?" "Khadija dai da kika sani, ba dai Khadija Sani ba." "Kwarai kuwa, kina mamaki ne Zara? Za a haɗa su so uku ne kai, amma ba na ji daɗi wallahi. Wallahi da ta yi hakan ma ya fi mata ma, ta yi kanta kawai da yawa, ta yi ƙanƙanta da yawa ba." Zara ta ce, "Ke ba wani ƙanƙantar nan, wanda aka yi ta kawai ya fi. To dai Allah ya sa alkhairi, amin." Da misalin ƙarfe 4:30, Ruki ce a zaune tana karatu. Ummu Kulsum ta yi sallama ta shigo, Umma ta amsa. Bayan sun gaisa ne ta wuce wurin Ruki. Ruki fuskanta ɗauke da murmushi, "A'a big girl, ke ce yau a gidan namu?" "Eh wallahi, dama an ko na kawo miki, kuma na biya ta gidan su Hafsat ba ta nan." "To shikenan, ki bar yan renin hankali, tafiya ta yi ko sallama babu, waye wai sun tafi biki. To Allah da su lafiya, amin." Ta ce, "Kai amma ummi, wannan atamfan da kyau take sosai ma, wata ƙawar momi ce ta fitar mana, amma nawa ne kuɗinsa?" 15,000 ne fa, ba yawa." Ruki ta ce, "Kai, haba Ummu Kulsum, 15,000 ɗin ne fa ba yawa?"
Tsada yayi wallahi. Naga daga faɗa kin razana ne kamar wacce ta ga wani abin tsoro. Dole zan ji tsoro mana. Ina ni ina wannan kuɗi? Duk maganan da suke Umma tana jin zancen nasu har ta daina jin me suke faɗa. Ƙarshe ta shige ciki ta bar su. Wallahi Ruki, har yanzu baki waye ba. Kanki a cikin duhu yake, yana cikin jaka har yanzu. Da Allah wani gara zaki samu ki wanke shi. Kamar yaya? Ban gane ba. Abin nufi cikin samarin da suke son ki mana, Ummu Kulsum kenan. Waye nake da shi bayan Salman? Kuma dai kin san shi dai jiya yau ne har yanzu. Yaushe hannunsa ya samu kuɗin ɗin? Kin ga matsala ta da ke kenan, kullum mutum ɗaya kike kulawa. Ruki, ki yi amfani da kyan da kike da shi mana yanzu. Yanzu dai kin ga sauri nake, amma za a sannai. Sallama ta yau Umma, Ruki ta yi mata rakiya ta wuce ta tafi. Lallai kam. Farko kenan kuma so min taɓi daga cikin littafin A Sanadin Ɗaukar Amarya. Ruki ta dawo daga rakiyar Ummu Kulsum, tana zama ta shige ruɗani. Kashi biyu karatun da take yi ta kasa ƙarewa. Tunani take ba kaɗan ba. Damuwarta ta farko, ta ina za ta samu kuɗin anko? Biyu kuma, Abba ba lallai ba ne ya bar ta zuwa ɗaukar amaryan ɗin. San wata zuciyar ta ce mata, ke da Allah sai ka ce ke ba mace ba, ki san yadda za ki mana ki samu mafita. Da wannan shawara ta tashi. Bayan kwana 2 da faruwar haka, Hafsat ta dawo. Ko hutu ba ta yi ba ta zo gidan Suruki. Sallama ta yi ta gaida Umma, inda ta ba ta tsarabar biki, in ji ummanta. Bedroom ɗin Ruki ta wuce, inda ta same ta a kwance. Ta shiga duniyar tunani. Hafsat ta isa, fuskanta ɗauke da murmushi, ta zauna gefe guda ta yi wa Ruki magana, amma shiru. Wani abin da bata taɓa ganin ta shiga ba shi take yi a wannan karo. Ruki ta yi saurin razana, inda ta taɓa ta tare da ɓata fuskar ta. Dalla malama, me ya kawo ki wurina kuma? Hafsat haƙuri ta shiga bata, da ƙyar ta samu ta shawo kanta saboda mitan da take. Ruki ta sanar da Hafsat maganan anko tare da kuɗinsa. Ruki, anya Ummu Kulsum na da hankali kuwa irin wannan kuɗi? Ni kan ba zan iya ba gaskiya. Shi kenan sai ka ce a ƙasa muke ɗiban kuɗi? Ni wallahi sai na yi ko ta tsiya-tsiya ko ta arziki. La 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 la. To waye zai miki wannan anko mai tsada haka? Yarinya, an bar ki a baya. Ai yau Salman na zuwa zan sanar da shi, ko kuma yayi ko a fasa kawai, domin a tamfar wallahi ta tafi da imani na, tana da kyau. A lokacin Hafsat ta fahimci mai Ruki take nufi. Wani irin kallo ta watsa wa Ruki. Amma a yau ne na tabbatar da baki da wayo, ke yarinya ce. To wallahi ki san me kike, zaki gyara auren wani naki ya lalace. Lallai baki da hankali. Akan anko ne zaki ɗaga hankalinki ki je kina abu? To dan Allah ki nutsu, ni kam dai ban san ki da wannan hali ba. Baki saba ba, kada kuma ki je ki shiga wannan wurin. Kuma kin ga wurin bikin ma bai yi ba. Babu wanda zai hana ni, amma fa sai na yi na gaya miki. To Allah ya bada sa'a, amin. Inda gaske ke. Daga haka suka yi sallama kawai ta wuce. Hafsat na mamakin canzawar Ruki lokaci guda ɗaya ba banza kawai. Bari ma na samu na sato wayar Umma na kira Ummu Kulsum na ji inda muka kwana akan zancen mu kawai zai fi. Wa wuya ke ana magana kina wani shirme. Umma na ɗaki na bayi kawai ta ɗauki wayar ta fito. Namban Ummu Kulsum ta shiga latsawa, bugu ɗaya kawai ya shiga. Ummu Kulsum ta fara magana. Nan Ruki ta bata labarin yadda suka yi da Hafsat. Tsaki kawai ta ja, ai ke kike yarda da Hafsat ɗin nan, wai sai ki ta tsaya wai kina wani waye, kina abin da bai yi ba. Ni dama can bana sa ta a sabgogina, a halin yanzu haka sai ta ɓata mana shuke dai. A halin yanzu na sama miki wani abokin Kamal, kuma ɗan hannu ne, akwai shegu a hannunsa. Ihu ta sa sai kawai ta tuno, ta yi saurin toshe bakin ta kai, amma Allah dai Allah ya kai damo ga harawa. Ummu Kulsum ta ƙarishe zancen da cewar ba wani abu, ai ba wani abin da zai ba mu rigima ne, zai yi mana komai. Sallama suka yi kowa da abin da yake sakawa a ransa. Wani shu'umin murmushi Ummu Kulsum ta yi. Ruki, za ki gane baki da wayo, an gaya miki a banza ake samun kuɗin anko ne? Da Idris dan haɗa ki, saura Hafsat ɗin ita ma zan san me zan yi mata. Ita kuwa Ruki inda kawai ta buge tana ta abubuwan nan, ta samu kuɗi a bagas. Bayan magariba Salman ya zo, da yake an san da shi a gidan, har falo yake zuwa. Yau din ma kamar kullum duk suna falo. Bayan sun gaisa ne Abba da Umma suka ba su wuri. Dama Ruki Inda ta ya tare ta da murmushi haɗe da kiran sunanta, amma ko ta kula. Ƙara kiranta ya tare da ban haƙuri na rashin zuwan shi da wuri. Taɓe baki ta yi game da masa wani kallon banza kawai na tara saura kobo. Wai kai Salman, yaushe zaka waye ne dan Allah? Tsaki ta ja ta ce, kai kam na fahimta sai aslo. Salman wani sokoko yana duban ta saboda mamakin Ruki. Lafiya kuwa? Da ƙyar ya samu ya shigar da tambayar ta. Lafiya mai Ruki, me kike so a yi miki? Murmushi ta yi wadda ya baya ya bayyanar da kyanta, inda ta ƙara gyara zama ta fuskance shi da kyau. Yauwa mai Salman, ka san ƙawata Ummu Kulsum ko? Eh, na san ta. Wani abun ne ya same ta? A'a, kai ana baka kana roƙo, dama za ta yi aure ne, tana magana akan hakan ɗin. Ta kawo mini anko ne. Kuma nawa ne kuɗin? 15,000 ne fa kacal. Roki, 15,000 ɗin ne fa kike cewa kacal? Eh, 15,000 ne fa. Menene wannan to 15,000 wani abu ne? Ai na ga kuɗin kamar yayi yawa ne, ya kamata fa a ce anko bai wuce 3,000 ba ko 5,000 tsananinsa. A'a, gaskiya ya fi. A ganin ka kenan. Ai dama na san hakan zai faru, shi yasa ma da Ummu Kulsum suka zo suke magana, suke ganin kama ba su yi wani jin daɗi ba, kamar ba ɗan gari ba. Kuma wallahi idan ka ce ba za ka yi ba to zan nemi mai mini aikin. Kawai ta tashi ta yi gaba ta bar shi a zaune da yana tunani. Abba ne ya fito da niyyar zuwa masallaci, suka tafi tare. A gefe guda kuwa, rashin mutuncin da Uruki take wa Salman abin ba kaɗan kaɗan ba, shi ko ya ɗauki alkawari ko bashi zai ci domin ya ga ya biya mata. A ɓangaren Ummu Kulsum kuwa, ta samu Idris da zancen Roki, inda ta masa bayani kuma ya amsa hannu bibbiyu domin bai taɓa alaƙa da fresh kamar Roki ba. Ummu Kulsum ne ta kawo Idris har gida gun Roki. Bayan bata nan ya ce da shi tunda ya ga gidan babu matsala. Hafsat ko mamaki take yi ba kaɗan ba yanda ta ga sauyawan Ruki a lokaci guda. Ita dai kawai tana iya bakin ƙoƙarinta a kanta domin ta ga ta yi mata faɗa, amma hakan ya gagara. To wai shin abin tambaya, wace ce Ruki, waye kuma Salman? To wace ce Ruki, wace ce Ruƙayya? Ruƙayya ta kasance ba 'yar kowa ba. Mahaifinta Malam Umar ba shi da arziki, sai dai rufin asiri daidai gwargwado. Ita kaɗai Allah ya ba su. Aka yi mai sunan ƙanwarsa, mahaifiyarsa Sadiya. Wayo Allah, mahaifiyarta Sadiya. Rukayya yarinya ce kyakkyawa na gasken gaske, domin fara ce yadda ya kamata, doguwa ba doguwa ba kuma ba gajeriya ba, yar kimanin shekara 19 na yanzu haka a duniya. Malam Umar na iya ƙoƙarinsa a kanta, sai dai kuwa baya buƙatar shige-shigen da take yi, sai dai ita Ruki ba haka take ba. Allah dai ya shirye mu baki ɗaya. To a ɓangaren Salman kuwa, domin mu san waye Salman sai mu saurara. Salman yaro ne matashi ɗan kimanin shekara 25 a duniya, ba shi da kowa, uwa uba duk sun mutu. Danginsa kuma sun mai da shi babu taimako. Abba ne ya ja shi a jiki saboda zaman tare. Salman ya kasance yana da matuƙar hankali da sanin ya kamata. Salman sana'arsa kayan koli ne da kuma sai da katin waya. Ana cikin haka ya buƙaci a bashi Ruki. Abba inda ya amince ya bashi. Ranar Asabar, ranar da ya kasance babu school, Idris ya zo gidan su Ruki. Kasancewar ta san da zuwansa, an sha makeup har an gaji da kyau. Fitowa ta yi lokacin Umma na falo. Umma ta dube ta, sai kuma ina mayafinta kawai take ƙoƙarin yafa, ta ce, "Umma, baƙo na yi a waje." Umma ta yi kamar bata gane ba tare da cewa Salman ne yau kuma ya tsaya daga waje. Bata fuska ta ce, "Umma, Salman kuma wani ne na daban, ba Salman ba. Amma dai kin san Abba ya hana ki tsayuwa da wani ko?" "Na sani Umma, ba jimawa zan yi ba." Daga faɗar haka ta yi gaba, bata tsaya jin sauran zancen Umman ba. Idris na cikin mota zaune yana latsa waya, ji yayi wani irin kamshiya da ke hancinsa, ya saurin ɗagowa ya dube ta. Ita kuwa tafiya take yi tamkar ba za ta taka ƙasa ba. Isowa ta yi da sallama. Saboda kallon da yake mata ne yasa ya kasa amsawa sai da ta ƙara karo na biyu. A ransa ya ce, ashe Ummu Kulsum ta san hannu. Ga yarinya ɗanya sharaf kamar ganye. Nan take ya fara haɗe yawo, sai kuwa Ƙirjinta yake kallo inda suke nan a cike luhu-luhu. Ruki ta fara tsarguwa da kallon da yake mata, amma sai ta dage ta basar kawai kamar bata gan shi ba. Hira suka yi sosai inda suka yi musayan namba suka yi sallama. Tana murna akan tarkonta yayi kamu. Saura sati 2 kenan auren Ummu Kulsum, inda ta zo har gidan Suruki da Hafsat akan su yi mata rakiya na rabon kati. Bayan sun fita ne Salman ya kawo kuɗin Ruki a ko 15,000 cif cif. Ya yi rashin sa'a sun fita, inda ya tafi akan sai da yamma zai dawo. Salman duk tunaninsa kada Ruki ta tambayi wani kuɗin anko ne, bai san ma waye za ta tambaya ba. Idris ne ya kai su duk inda za su je. Hafsat ko tun da ta ga Idris ta sha jinin jikinta da shi da kuma yanda yake yi wa Ruƙayya, duk gidan da suka je sai ya hana ta fita, kuma Ruki ba za ta ce komai ba. Da yamma Ligi suka dawo, inda Idris ya ba wa Ummu Kulsum 30,000 ta ba wa Ruki. Ku zo ku ga murna aure Ruki ba a magana. Hafsat ne ta shiga ruɗani inda ta musu tambaya amma babu fuska, dole haka ta haƙura ta ƙyale su. Lokaci ɗaya Ruki ta iso. Shi ɗin ma Salman ya shigo, wuri ya samu ya zauna. Bayan sun gaisa da Umma ne ya tambayi Rukayya. Umma ta ce tana ciki, inda ya shiga ya tarar da ita tana ƙoƙarin ɗauko kula. Ya yi sallama, mugun kallo ta watsa masa ta ja tsaki mai mugun wani irin yanayi. Salman kuwa ko a jikinsa, sai wurin zama da ya samu, bai ce mata komai ba ya miƙa mata kuɗin. Wani shu'umin murmushi ta yi, hannu ta sa ta amshi kuɗin tare da godiya, ta juya ta shige bedroom ɗinta. Murmushi Salman ya yi, bai ɓata lokaci ba kawai ya koma bakin aikinsa ya ci gaba da abin da yake. Kwana 3 ya rage biki, ta kowane ɓangare hidima ake ta yi, inda Ruki sai farar sai abin da take yi abin nan nata sai abin da ya gaba. Ina za ta bullo wa al'amarin nan ne batun ɗaukan amarya, domin ta ɓangaren Umma babu damuwa, Abba ne dai mai matsala. Yau da ya kama Laraba kenan ana kamo, gashi Abba na gida babu halin fita, ga Ummu Kulsum kuma sai kiranta take yi. Dabara ne ya faɗo mata inda ta yi salama ta ce za ta je, ta samu nutsuwa da salama akan za ta je gidan su Hafsat za ta mata rakiya. Abba ya mata a dawo lafiya ba tare da wani abu ba. Umma ne ta bi ta tare da ya mata gargaɗi kar ta kuskura ta yi dare. Ko gidan su Hafsat bata shiga ba, kawai ta kira Idris a waya ya zo ya ɗauke ta suka yi gaba. Gidan su Umma Kulsum suka isa, inda an sha makeup an yi kyau sosai. Ku zo ku ga Ruki inda ta kasance ƙirjin biki. Babu magana, haka suka kasance an yi kon tsamo tsamo, babu wani ɓata lokaci aka ɗauki amarya sai wurin kamu, wurin da ya amsa sunansa. An yi abubuwan da ya kamata, ado kala-kala ba kaɗan ba na kayan amarya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka fara program ɗin da za a yi. Ruki kuwa inda aka kira akan ta yi ɗan bayani na amarya. Haka shi ma ango Kamal ya zo. Bayan an fito da Ruki ne Abba ya fara sababi akan Rukayya ta daɗe. Da ƙyar Umma ta lallashe shi, tana tunani za ta yi mata abin da ya kamata na daban. Suruki kuwa ba su tashi ba sai ƙarfe 8:30. Umma kamar za ta yi yaya saboda fargaba. Tana wannan hali ne Rukayya ta dawo nan ta hauta da faɗa da sababi. Gidan su Hafsat ta shiga da zancen ɗaukan amarya. Hafsat ta ce wallahi Ruki ba na jin ma zan iya zuwa ɗaukar amarya saboda wasu dalilai. Dalili kamar na mai kenan Hafsat? Ke dai ki bari kawai. Hafsat, yanda muke da Ummu Kulsum kamar ma babu amana? Haba dan Allah, kenan ya kamata mu samu mafita, gwanda ke ma za a bar ki ne ko kin san halin Abba, a sanadin ɗaukan amarya sai mu samu matsala. Gashi kuma yadda yanzu ma yake magana akan karatu, gashi kuma ana ce shi ma yana zuwa min da wani zance shi ma Salman ɗin. Ban san ma ya zan yi ba, nakan cewa da na gama school ne shine. To za mu yi maganar aure. Hafsat ta sake baki tana kallon Ruki. Tunda ta fara magana take kallon ta, wai Rukayya me ke damun ki ne dan Allah? Alamar fa na ga ɗaukar amaryan nan zai sa kwakwalwar ki ta buɗe. Wai ma da kike cewa Salman, da kike ce ma Salman ɗan ana ce, wallahi wallahi ki su shine maganin ki. Aikin banza aikin wofi. Wai ke da zaran an yi maganan Salman sai ki uwa ke makarbiya a kai. Gaskiya ne dai ba a so, kuma dai dole zan faɗe ta. Ruki duka ta kai wa Hafsat, ita kuma ta kauce. Haka suka shiga magana suna hidima akan abin da ya kamata, babu kama hannun yaro. Yau da ya kama Friday inda aka yi walima da misalin 7:30 suna falo suna cin abinci, ba abin da kake ji sai karan cokula. Wayar Abba ne ya shigo ya shiga ruri, Ruki ne ta miƙa mar.
Da yake yana caji ne, sunan Kawu Babba ne ɓaro-ɓaro ya bayyana. Ɗauka ya yi tare da karawa a kunnensa haɗe da sallama. Wani magana ne aka faɗa masa, ya yi saurin ajiye cokalin da ke hannunsa. Umma ne ta shiga tambayarsa, amsa ya bata ba tare da ya ce mata ba ga wani abu ba. Gobe za shi garin Gombe in Allah ya kai mu, ku zo ku ga murna aure Ruki ba a magana. Washe gari kuwa haka ta kasance. Tun da duhun asuba Abba ya ɗauki hanyar Gombe, kuma ya ce sai gobe zai dawo. Abba na fita, Ruki ta saɓi mayafinta a ƙuryar inda yake, ta samu sake. To lallai kam mu je zuwa domin jin shirin mai ke shirin faruwa da Ruki ƙirjin biki. Lallai kam akwai ta. Muna nan dai a littafin A Sanadin Ɗaukar Amarya. Wannan kenan. Ruki na fita bata tsaya ko ina ba, kawai sai gidan su Ummu Kulsum. Nan ta samu gida a cike da ƴan uwa da abokan arziki. Wata ƙawarsu mai suna Zi ta dube ta Ruki ta ce, "Ke Ruki, kwana da yawa." Ruki ta taɓe fuska kamar wani mai jin kashi. Wallahi ko ba ku ganuwa fa, ke dai bari kawai Ruki, rabona da ke fa zai kai shekara aƙalla. To ba wani ziyara ake yi ba, amma dai Ruki zaki je ɗaukar amarya ko? A lokacin Ummu Kulsum ta yi magana, kai Zi, Ruki idan bata je ba waye zai je? Ai sai dai in a fasa kai ne in dai Ruki ba za ta ba. Duka Ruki doka ta kai mata cikin wasa ta ce, munafuka kamar gaske, ai daga ke har Kamal ɗin za ku ɗaga mana hankali. Zai ta yi magana ta ce, gaskiya ne, yanzu baki san yadda take ji ba. Duka dai haka suka kasance suka tuntsire da dariya. A lokacin Ummu Kulsum ta ce, ina Hafsat take ne? Na ga har ƙarfe 10 amma shiru. Ruki ta ce, bar banza, ni na san za ta ɓata min lokaci ne ko ta kanta ma ban bi ba na yi gaba abina. Ummu Kulsum ta ce, ita ta jiyo ai shi kenan, ko ta zo kar ma da ta zo da kar ta zo duk ɗaya. Tsaki kawai ta ja. Haka suka kasance suna wani irin yanayi suna ta surutun su. Zine ta dube su ta ce, ayya Hafsat ni burge ni take, komai nata cikin nutsuwa da tsari yake, mu kuma aikin san namu babu tsari ko? Ni dai ban ce ba, kawai dai na faɗa abin da yake raina ne kuma wanda ya mini. Ummu Kulsum ta ce shikenan, a bar zancen zai duk sahun su ɗaya, jirgi ɗaya ne ya ɗauko su. Zai ta ce to Allah ya kyauta muku, amin suka amsa da shi, amma inda gaske kike. Salman ne ya yi sallama misalin ƙarfe 10 ya shigo inda ya iske Umma a zaune kan abin sallah tana tasbihi. Ya samu wuri ya zauna bayan ta yi addu'a ne ya taya ta suka shafa ya risina tare da girmamawa ya gaida ta. Bayan wasu lokaci ya sosa kai ya shiga tambayar Ruki. Umma wani irin kallo ta masa wadda ba zan iya fassara shi ba, sannan ta ce, ka san yau Ummu Kulsum take aure ko? Eh Umma, ta tafi saboda tana cikin manyan ƙawaye. Salman har ga Allah ya san ya tsani Ummu Kulsum ba kaɗan ba har cikin ransa. Baya buƙatar ƙawancensu da Ruki. Sannan ya tashi ya fita. Umma ta masa wani kallon tsana. Umma ta ce, banda abban Ruki ma, ina Ruki ina Salman, ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Umma tana wannan magana ne kawai wayar ta ya shiga ruri, hannu ta kai ta ɗaga, sunan Abba ne inda ya bayyana a fuskar wayan. Abba yayi isan wuri inda ya samu mai jiki da sauƙi sosai, alhamdulillah. Amma tun isarsa hankalinsa ya kasa kwanciya. Umma na ɗauka tambayar Ruki ya fara yi, tana tambayar ta sha jinin jikinta. Ta tambaye shi mai jiki bai amsa ba. Umma tsintar kanta ta yi da masa ƙarya tana aiki tana ɗaki ne domin ta kwana biyu bata je ba. Wai ƙarya ta masa akan ta aike ta gidansu ta kwana biyu bata je ba. Abba ya ce, amma me yasa bata je? Ina nan ba sai da na tafi. Ba na son abin da kuke mini. Tana dawowa ki haɗa ni da ita, domin kuma na kira wayar ta a kashe. Umma ta amsa da to. In katse wayar yayi kamar jira take ta shiga sababi, inda take shiga ba nan take fita ba. Salman kuwa gidan su Hafsat ya je, yaro ya tura domin kuwa a masa kiran Hafsat. Yaro ya sallama ya samu abban su yana nan yana gyaran TV da ya samu matsala. Ya ce wai Hafsat ta je ana kiranta a waje. Abban su ya ce zuwa? Yaro ya ce ban sani ba. Ya ce to tana zuwa. Bayan fitar yaro ne Abba ya kira Hafsat da take ɗaki tana ninke kayan da ta yi wanki. Hijabinta ta ɗauka ta same shi. Ya ce Hafsat, faɗa ya mata ba kaɗan ba, da ƙyar ta buɗe baki ta ce ka yi haƙuri Abba, ina ga Salman ne ba wani ba, ko ma waye da ba na so. Fita ta yi ta same shi zaune akan dutse, ta yi masa sallama ya amsa fuska ba annuri. Hafsat ta ce lafiya na ganka a haka Salman? Ya ce ke ba za ki je bikin ba ne? Za ni mana, amma sai ƙarfe 4 zan tafi. Amma ke ba ku ƙawance da ita ne? Muna yi mana. Zan san me yasa kake min waɗannan tambayoyi?
Na ga Ruki ta tafi ne, ni fa a gaskiya ba wai ina buƙatar ƙawancen ku da Ummu Kulsum ba ne kwata-kwata a rayuwa, saboda yanayin idonta kawai a buɗe yake, ba na buƙatar haka. Ruki kuma na ga alama ita ma babu, akwai abubuwan da ya kamata na duba na zargi. Hafsat ta ce ka yi haƙuri, Allah zai tsare, za mu dawo tare in dai har bata tanka man ba, don haka kar ka damu. Ƙarfe 11:30 aka ɗaura auren Ummu Kulsum da Kamal. A nan aka shiga da ɗaukar hoto, hotunan ƙawaye da abokan ango gwanin ban sha'awa, sai dai abin da ya tsagaita. Sannan Ummu Kulsum ta shiga komai nata. Da wayan ta ya fara ruri ta ɗaga, Idris ta gani. Duba Ruki ta da take zaune kamar kurna. Ummu Kulsum ta bi ta da shu'umin murmushi da na kasa gane na menene. Daga ɓangaren Idris kuma cewa yayi, "Amarya, kin sha ƙamshi." Murmushi ta ce, irin ta amare da amsawa. Mutumiyar kuwa ta zo? Eh, ta zo mana, amma dai za ta tsaya ɗaukan amarya ko sosai ma da ita. Ai ka san ba za ta ci banza ba, sai ta biya. Idris ya ce, Ummu Kulsum, a san abin yi, don wallahi gaskiya sai na fanshe. Dariya ta yi, suka yi sallama, ta dawo cikinsu suka ci gaba da hira. Abba dai har yanzu cikin damuwa da rashin jin muryar Ruki yake, inda ya matsa wa Umma, ita ma kashe wayanta ta yi, dole ya haƙura. A ɓangaren Salman ma abin sai a slow, saboda hankalin shi baya jikin shi. Duk wanda ya san Salman yana ganin shi ya san yana cikin damuwa. Ƙarfe 8 daidai na dare motocin ɗaukar amarya suka zo suka tasu gwanin ban sha'awa. Amarya dai an kai ta wurin mahaifa sun mata nasiha, inda kuka take kamar ranta zai fita. Ruki su ne kan gaba, inda abokan ango suka yanke shawaran kowace ƙawa ita ɗaya za ta shiga mota, saboda kawai akwai wadatuwar mota. Kowa kawai sai yauƙi yake yi. Hafsat kuwa tun da ta ji wannan tsari ɗin ta ce lallai kam to ba zai yiwu ba, gida za ta tafi, ba zai yiwu ita kaɗai ba. Har wasu daga cikin ƙawayen nan inda ta yi wa Ruki ta kama ta yi su tafi, ta ce sam babu inda za ta har sai ta yi wa amarya rakiya, inda kuma ta ce idan bata ƙyale ta ba za ta mata rashin mutunci. Haka ta bar Ruki a gidansu Ummu Kulsum ta yi gida. Daga isar ta Salman ya tambaye ta inda ya ganta ita ɗaya, ina Ruki? Ita kuwa Hafsat bata ɓoye masa komai ba, ta maida masa da zancen. Bai ji daɗi ba, ya yi gida ya sanar wa Umma halin da ake ciki, inda ta yi kunnen uwar shegu kuma ta yi masa ta tas. Haka ya fita jiki babu ƙwari. Lallai kam abin da sai a hankali. Ban ma san dai nema me zan ce ba. A ɓangaren Abba kuwa da yake garin Gombe, har yanzu hankalin shi ba a kwance yake ba. Shawara yake kan ya kira Salman domin ya kai wa Ruki waya. Ba tare da ɓata lokaci ba Abba ya ɗauki waya ya kira wayan Salman. Bugu ɗaya sauri ya ɗauka, cikin girmamawa ya gaida Abba tare da tambayar mai jiki. Alhamdulillah ya ce da shi, sannan ya ce, Salman, na kira wayar Ummu Kulsum a kashe, ko babu caji ne? Ina so ka miƙa wa Ruƙayya wayar. Nan take jin wani irin yanayi, dan tunda na kira layinta a kashe kuma wai ta je gidan Hajiya ko? Salman wani irin yanayi ya tsinci kanshi da wani yanayi, ya rasa ya zai, kawai shi ma sai ya amsa wa Abba a matsayin ƙarya cewa tun la'asar ta dawo, domin ɗazun na shiga na tarar tana bacci, wai kanta na ciwo. Abba ya ce, to shi kenan, ya kasuwan? Ya ce alhamdulillah. Sallama suka yi. Wani abokin Salman ne mai suna Sadiq ya ce, Salman, me yasa ka masa ƙarya bayan ka san gaskiyar abin da ke faruwa? Salman, bai kamata ka yi wa Abba haka ba, ya dace ka faɗa masa gaskiya. Sadiq kenan. Kana ga idan na faɗa mishi gaskiyar zai ji daɗi ne? Ya dace? Ni dai da yardan Allah zan raba Ruki da Ummu Kulsum, saboda Ummu Kulsum ba ƙawar arziki ba ce, ta fi Ruki wayo kuma za ta sa ta a halin da ba daidai ba. Ina ga kamar za ta sa ta wata hanya ta daban da bai dace ba. Haka ne Salman, amma abin da ya fi shine da zaran Abba ya dawo ka masa zancen bikinku, tana gama school kawai, kai ba sai ta gama ba ma, ta gama a gidanka, ina ga zai fi rufin asiri. Amma Sadiq, kana ga hakan zai fi sosai kuwa? Ina ga haka shi yafi, ko kai kake da iko da ita, tana ƙarƙashin kulawarka, abin da kace ta yi dole za ta yi, wadda baka so ta bari. Haka ne, ba damuwa, zan samu Abba da zancen. Suka ci gaba da hiransu a hankali har hankalinsa na gun Ruki. A ɓangaren kuwa ɗaukan amarya, yanda abokai suka tafi haka aka tsara komai ya faru. Ƙawaye inda suka fara shiga kafin fitowar amarya, Ruki tana maƙale da Ummu Kulsum da wata 'yar tsohuwa yayar mahaifinta. Sun fito ne domin sa ta a mota, fuskar na lulluɓe. Sai da suka yi dab da shiga, Ruki na ƙoƙarin kutsa kai, Idris ya saurin riƙo mata hannu Ta juyo da zimmar masifa, ta ga Idris ne, sai ta tsinci kanta da masa murmushi wadda ya bayyana da ya ƙara bayyanar da kyan fuskarta. Cewa ya "Ruki, ga motar ki na jiran ki." "Okay, thanks." Gyara mayafin Ummu Kulsum ta yi, ta rufe mota ta juya. Haɗaɗɗiyar mota ne na hango mai shegin kyau ba kaɗan ba suka nufa. Buɗe mata motar ya ta shiga, sai wani yauƙi take a dole ta yi kasuwa. Tana shiga wani sanyi mai daɗi ya kashe mata jiki. Shi ma ya shiga inda aka fara tafiya, inda ya ga motoci sun jeru reres gwanin sha'awa. Aka kama hanyar tafiya. Tafiya ne mai nisan gaske. Waƙar Umar M Sharif ya kunna musu mai taken "Ka je duk inda za ka, ka ce da su ga wacce za ka aura." Idris bin waƙan nan yake yana kaɗa kai kamar wani angon muzuru. Sai da tafiya ta yi nisa Idris ya dubi Ruki, "My baby, kin yi kyau fa sosai ba kaɗan ba." Murmushi ta yi tare da cewar "Na gode" da siririyar muryarta. Tafiya suka yi a jere inda ta ga ya juya akalar motarsa zuwa wani hanya na daban. Buɗe baki ta da niyyar tambaya ya suka canza hanya. "Ina so na karɓa wa Ummu Kulsum saƙonta ne da ta yi magana, yanzu za mu same su." "To, babu damuwa." Haka suka ci gaba da tafiya, sun yi kusan rabin awa a hanya. Wani gida suka nufa wanda ta gansa tangamaimen gida ne mai girman gaske. Idris ya ce, "Mun iso, za mu shiga ne mu karɓa ko za ki jiran?" "To mu shiga man, zan bar motan a nan fa." "A'a, da ita za mu shiga." Mai gadi ne ya wanga mai musu gate inda suka shige gidan suka kutsa. Wurin fakin ya samu ya fakin, ya buɗe ya fito rufe motar. Duba Ruki ya, "Baby, mu shiga ko?" "To ka shiga ka fito mana ka karɓo sai mu tafi, ina jiran ka." "Me zan ce da anti bayan kuma na ce da ke zan taho? Amma dai ka ce min saƙo za ka karɓa Ummu Kulsum ko?" "Saƙo zan karɓa mata mana." "Eh mana, saƙo zan amsa masa, za mu fito yanzu ai." Daga haka ya sha kanta ta amince. Da suka shige falon gidan ba kowa. "Baby, bari na yi wa anti magana ta zo ku gaisa." Kai ta ɗaga alamar ba damuwa. Ciki ya shiga inda ya fara ta fara bin falon da kallo saboda mugun tsaruwa da yi. Ban ma san ta ya zan faɗa muku tsaruwar falon ɗin ba. Tana wannan kalle-kallen ya dawo ɗauke da tire mai ɗauke da abin sha. "Ya haƙuri, tana zuwa. Bari ta ɗauko saƙon ɗin." Kofi ya ɗauka ya buɗe goron nan ya zauna ya zuba mata, miƙa mata ya tamkar ba za ta karɓa ba, amma haka sai ta karɓa ta kurɓa. A karo na biyu ta ƙara kurɓa ta ajiye. Wani irin yanayi, wani lokaci kaɗan ya fara tafiya, ta fara tafiya wani duniya wadda bata sanya ya kasance mata ba. Daga nan kuwa bata san me ya kasance da ita ba. Daga nan ya ɗauke ta ya bedroom da ita. Murmushi ya yi tare da cije leɓensa kawai ya shiga cire mata kayan jikinta, inda ya gama komai inda ya bar ta zigidir. Ya ƙara gode wa Ummu Kulsum da ta taimaka masa. Hafsat kuwa tun komawar ta gida take ta tunani tana addu'ar Allah ya tsare 'yan matan wannan wurin baki ɗayansu. Da misalin ƙarfe 9 aka shigar da amarya ɗakin ta. Ne kaɗai ta lura da Ruki bata iso ba. Ta dubi Ummu Kulsum ta ce, "Amarya, ban ga Ruki ba fa." Ummu Kulsum ta ce, "Ta shigo, ta ce ba za ta kwana ba, za ta tafi gida." "Ai na zaci za ta kwana ne, ashe ba za ta kwana ba." Hira suka yi sosai. Idris kuwa inda ya fara romance na Ruƙayya tana tashi can kuwa inda ya fara romance nata ya fara da Ruki tana taya shi saboda ba a hankalinta take ba. Can da abin ya fara shiganta ta fara karɓan saƙo take taya shi. Da tafiya ya fara salo, ba ta yi yunƙurin hana shi ba, ya ci gaba da dutinsa yadda ya ga dama da Ruki. Sai ƙarfe 4:55 ta farka, ta dube ta kawai ta ƙara duban kanta. Mutum ta gani ya fito daga bathroom yana goge jikinsa. Wa za ta gani? Idris ne. Ta zabura da niyyar tashi, ta ji jikinta babu kaya, ga zafin da gabanta ke mata. Kuka ta sa tare da faɗin, "Idris, ka cuce ni. Dama saƙon da zaka karɓa kenan. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba." Duk maganar da take jin ta yake ko a rigarsa, sai cewa idan kin gama kukan ga ruwan zafi can, ki je ki wanka ki gasa jikinki mu tafi. Banza ta yi da shi, "Ba zan yi wankan ba, banza, azzalumi, macuci, Allah zai saka mini." Haka ta yi ta ƙoƙarin tashi ta kasa. A haka dai ya ɗauke ta ya kai ta ta gasa jikinta ta mai da kayanta. Ya ce, "To fito na kai ki gidan amarya." "Ba ruwanka da inda zani." A haka ta fita tana ɗingishi ta tafi. Dariya yake yi inda ya kira Ummu Kulsum ya mata godiya tare da kyauta mai matuƙar tsoka. Inda ne kuma duka duka nan na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah. Nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya, sai mu je zuwa littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe. Dama na faɗa muku gajeren labari ne.